أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nawa ne kwanan watan Arabic yau? 10 ko 11? 9 ne ba? Yawwa. 9 ga watan Al-Muharram, Safar, 9 ga watan Safar shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da shi kuma ɗayan nawa ne? Ok, oh, shi duk kun sani. 16 ga watan 9 ko miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi ɗorin magana akan ƙissar Urwa bin Zubair. Ɗa ne a wajen Nana Aisha radiyallahu anha, muka ce ɗan ‘yar uwarta ne, ɗan Asma binti Abubakar Siddiq ce shi. Sannan satin da ya gabata mun ɗauko ta jarrabawa da Allah madaukin sarki ya masa, da muka ce Abdul Walid ibn Abdul Malik, da lokacin shine khalifan musulunci gaba ɗaya na duniya, ya gayyaci Urwa ibn Zubair cewa ya baro garin Madina ya kawo musu ziyara a ƙasar Dimashqa. To sai kuma shi Urwa ya amsa wannan kira ya kawo masa ziyara. Jarabawa ta faru mai girma. Ta fari shine ɗan shi ya shiga inda ake kiwon dawakan sarki. Ɗaya daga cikin dawakan ya harbi yaron a goshi, wadda wannan ya zama sanadiyar mutuwan yaron. Bayan wannan jarrabawar kuma Allah ya ƙara kawo wata jarrabawa still a kai. Shine an je makabarta an binne yaron, tsayawar da yayi tsayawa mai tsawo, Allah ya sa ya jarrabe shi da wata jinya da ta kama kafarsa, wadda wannan abin ya dinga tafiya har ya zama sanadiyar yankewar kafarsa. Bayan Allah ya sa ya warke, ya ce a kawo masa kafar tashi ya ganta. To a nan ne ya yi baitukan waƙa na Ma'an ibn Aus cewa ban taɓa karkatar da wani zuwa ga abin da ya dace ya bari, ban taɓa karkatar da wani ya bar abin da ya dace zuwa ga abin da bai dace ba. Sannan kafata wannan da aka yanke ba taɓa ɗauka na ko da ɗai ta kai ni wajen da zai zama sabon Allah ba. Sannan kunne na hakan nan bai taɓa saɓa wa Allah ba, gani na bai taɓa saɓa wa Allah ba, tunanina da zuciyata ba su taɓa gaya min sabon Allah ba. Na sani duk wata musiba da ta same ni, to akwai wani cikin mutanen da suka gabace ni wanda irin wannan musibar su ma kwatankwacinta ta same su, da haka ya kamata in yi haƙuri. Wannan shine da muka tsaya, haka ne? Za mu tashi da Malik shawar shaqqa al-Walid ibn Abdul Malik. Haƙiƙa wannan jarrabawa da Allah ya kawo wa Urwa ibn Zubair a matsayinsa na baƙon sarki, kuma mutum ya kawo maka ziyara kuma sai bala'i ya zo ya afka masa, dole kai ne ya kawo maka ziyara abin zai dame ka. Ba ma wai ziyara haka shi a karan kansa ya kawo maka ba, kai ka gayyace shi kuma sai musiba ta afka mar, abin sai ya fi damun ka. To Malik yake cewa wannan abin ya tsananta, abin ya dami shi Al-Walid ibn Abdul Malik, abin ya dame shi ƙwarai da gaske. Ma nazala bi dhayfihi al-kabir min an-nawazil, irin abubuwa da suka afkawa baƙonsa manya-manya na annoba, manya-manya na jarrabawa, manya-manya na musibu. Abu na fari shi ɗansa babba a cikin 'ya'yansa, Allah ya ɗauki rayuwarsa a wannan ziyarar. Abu na biyu, shi karan kansa ma ya rasa ƙafarsa a wannan ziyarar. Da haka dole hankalin sarki ya tashi. Faqad ihtasaba ibnahu, Amma sai dai shi Urwa ibn Zubair ya haƙuri, ya dangana game da rasa ɗansa da ya dangana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukan mutumin da Allah maɗaukin sarki ya ɗauki wani cikin masoyansa, fahtasabahu, sai yayi haƙuri, yayi juriya, ya daure, to Allah maɗaukin sarki cewa sakamakon shi zan bashi gidan aljanna. Idan yaro ƙarami ne, ƙaramin yaro ne da bai kai matakin balaga ba, manzo Allah ya ce ɗa ɗaya ka rasa ko ‘ya'ya biyu ka rasa, manzo Allah ya ce babu abin da zai sa ka shiga wutar jahannama sai dai ka yi qasm. Annabi ya ce sai dai kawai Allah ya rantse cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan ne kadai zai sa ka ga wutan, amma in ba dan wannan ba babu abin da zai sa ka shiga wuta. Saboda wannan yara guda biyun da suka mutu za su nemi cetonka a gaban Allah, Allah ya ba su cetonka. Ita mata da ce akwai ruwaya da ke cikin Adabul Mufrad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mata suka ce ya manzon Allah, kullum maza ne ke tare da kai suke kwasan ilimi a hannunka, mu ya manzon Allah baka karantar da mu. Manzo Allah sai ya ce to ku nemi gidan da kuka ga kun nutsu da shi, mu haɗu a gidan wanci rana kaza. Manzo Allah ya sa musu rana, zan zo muku karatu kuma naku. Manzo Allah ya je kuma ta ce na daga shi abin da manzo Allah ya faɗa mana shine dukan mata da 'ya'yanta guda uku suka rasu, ta haƙura, ta yi juriya, ta dangana, sakamakon ta gidan aljanna. Wata mata ce ya manzon Allah ko guda biyu? Annabi ya ce ko guda biyu ma. Ta ce da na ce ya manzon Allah ko guda ɗaya ma, ina tsammanin manzon Allah ya ce ko guda ɗaya ma. Mun gane? To kaga a nan amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ka samu wannan ladan ba sai idan bayan a lokacin mutuwar ɗan naka ka yi juriya, ka yi haƙuri, ka dangana, to shine Allah zai baka wannan aljannar. Amma idan ka yi raki, wayyo Allah na shiga uku, na lalace, ɗana ƙwaya ɗaya, na tozarta, ina zan sa rayuwata, to ba za ka samu wannan ladan ba. Da ga sa manzo Allah ya ce fa tasawahu, sai ka nemi ladanka wajen Allah. Wanda daga cikin magabata ɗan shi ƙwaya ɗaya a rayuwarsa, bai taɓa haihuwa ba sai ɗan shi ƙwaya ɗaya. Wataran Allah sarki sai ɗauki rayuwar wannan yaron, to sai aka je za a binne shi wannan yaron. Yana da almajiransa da yake karantar da su a majalisinsa. To sai suka ga idanuwan malamin nasu yana zub da hawaye, yana zub da hawaye. Sai wanda daga cikin almajiran ya ce ya Rabbi, ya ce ya Allah, fa khudh ahadana makanahu, ya Allah ka ɗauki wani a cikin almajiran malam a madadin ɗan malam, ka bar ɗan malam ya Allah, inna naraka minal muhsinin, Allah mu mun sani dama kai mai kyautatawa ne. Sai malamin a take ran shi ya bar kukarar shi ɓaci, ya ce yanzu kai idan ba bakin ciki kake so ka mun ba, idan ka mutu kai na yi haƙuri dangana, wace aljanna zan samu? Babu hadisi akan ka kai. Amma ɗana idan na dangana ya haƙuri, aljanna Allah zai bashi, Allah zai bani a kansa. Yanzu na fahimta ma kamar kana so ka hana ni samun aljanna ne ko? Da ka daina mun wannan bakin, bana so. Da haka shi yasa malam ane yake cewa faqad ihtasaba ibnahu, yayi juriya, ya dangana game da mutuwar ɗansa. Wa faqada saqahu fi ayyamin ma'dudat, bayan mutuwar ɗa ya haƙuri ya jure. Abu na biyu, ya rasa kuma ƙaurinsa a cikin duka 'yan kwanakin da ba masu tsayi ba, 'yan kwanaki da ƙididdigaggu. Yau ɗansa ya mutu, washe gari a ranar musibar ƙafa ta same shi, 'yan kwanakin da za a tsaya a gwada yin magani ko za ta ji magani, ta ƙi jin magani, aka ce sai yankewa. Duk a wannan 'yan kwanakin ne fa Allah ya ɗauke jarrabe shi da ya rasa sawunsa ma gaba ɗaya. Faja'ala yahtalu li ta'ziyatihi, sarkin garin shi Al-Walid ibn Abdul Malik sai yake ta yin dabaru ta yadda zai rarrashi zuciyar Urwa cewa ya haƙuri da abin da ya same shi a wannan garin. Yana ta ƙoƙarin bin hanyoyin da zai ba wa Urwa haƙuri, wa tasbirihi, da kuma rarrashinsa alama asabahu, kan abin da ya same shi na jarrabawa. Wa sadafa an nazala bidaril khilafati jama'atun min bani Absin. To amma sai dai Allah madaukin sarki yana tsara abu yadda yake so. Idan Allah ya tsara abu, dole haka abin zai gudana. A wannan lokacin da wannan abin ya faru da Urwa a garin Dimashqa, Sai aka yi dace gidan da kamar yanzu da ake cewa Gamman Lodge misali, ba wanda da Gamman Lodge ba, gidan da idan gwamnati ta yi baƙi take ajiye su ba. To a gidan khilafa, gidan khalifanci na shi Al-Walid ibn Abdul Malik ɗin, akwai wasu tawagan mutane 'yan ƙabilar Bani Absin da suka yada zango a wannan garin, matafiya ne. To amma da yake sun zo garin khalifan duk duniya, a ƙa'idar musulunci a wancan lokacin, idan kana wani gari sai ka zo wucewa ta wani gari, in dai kai musulmi ne, kawai za ka nemi ina ne gidan sarkin musulmi, Amirul Mu'minin, kawai gidan shi za ka nema. Idan ka nema sai ka ce kai baƙo ne, ɗan gari kaza ne. Daka masaukinka yana kan wannan gwamnan, abincinka yana kan wannan gwamnan, ruwan wankanka, duk wani ɗawainiyarka, maganinka inda za ka yi jinya yana kan wannan gwamnan har ka bar garinsa ka koma garinku, ko ka bar garinsa ka wuce inda za ka je ka. To sai zama a wannan gidan da ake cewa gidan abin nan masaukin baƙi na gwamnati, an samu wata ƙabila, ƙabilar Banu Absin, sun zo sun yada zango. Fihim rajulun darir, a cikin su akwai wani mutumi wanda baya kallo sosai. Idan ka ce a'a ma shine mutumin da baya kallo kwata-kwata, an gane, a basa wata walla an ja'ahul a'ama, a'ama shine da baya kallo kwata-kwata. Amma darir shine mutumin da yake idan ka masa haka zai ce na ga wani inuwa ta wuce. In yana tafiya zai na dan ya lalime, yana dan gani dai haka ba mai kyau ba sosai, ganin sa ya samu damuwa. Bai shi bai kallo sosai, ko baya ba wai baya kallo duka ba ne. Shi aka ce wa darirul basir, idan shi baya kallo sosai. Kamar hadisin wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a cikin garin Madina a unguwarsu, hadisi na cikin Sahih Bukhari, shine limamin masallaci a unguwarsu. To sai ya zama idan shi baya kallo sosai. Idan aka kira sallah yana fitowa a haka din, ya lalima ya lalima ya zo ya mutanen shi sallah. To amma sai ya zama idan aka yi ruwa, ruwan sama ya cika ga hanyar Madina, ga caɓi ga duwatsu, bai iya fitowa. Sai zai ce ya manzon Allah, ina so ka je gidana in keɓe maka wani waje ka min sallah a wajen ya manzon Allah, in domin in dinga tabarruki da inda kai sallah, idan na gagara fita sallah in ke sallah a wajen. Annabi ce babu komai. Annabi ɗauki sahabbai su Abubakar Siddiq su Umar, aka je gidan wannan mutumin. Annabi ce ina kake so in maka sallah? Ya ce ya manzon Allah a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsaye sallah, sahabbai suka bi shi a baya sallar nafila, aka yi sallar jam'i. To a wajen sai aka ɗauko labarin wani sahabi. To sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa ai munafiki ne. Annabi yana nafila da ya idar sai yake cewa kada ku ce masa munafiki ne dan kun ga yana kaza yana kaza yana kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi suke cewa inna Allah, lalle Allah madaukin sarki harrama alan nar, Allah ya haramta wa wutar jahannama man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah yana mai tsantsance bauta ga Allah shi kadai. Annabi ce in dai kai wannan kalmar so ɗaya a rayuwarka ya zama ka san ma'anarta, kana nufin babu wani abun bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, kai da wannan ka faɗa da bakinka, manzo Allah ya ce wutar jahannama kai da ita kwalilanta. Allah ya haramta wutar jahannama cin namanka, tana kallo kwalilanta. Anan wannan abu aka samu, kaga shi ma sai rawun ya ce fa kana dalil basir, mutumin ya kasance bai kallo sosai. To nan ma haka shi wannan mutumin da ya zo garin Dimashqa baya kallo sosai, amma yana kallo amma ba sosai ba. Dan haka fas'alahu al-Walid an sabab kaffi basrihi. Walid ibn Abdul Malik, shi sarkin da ya kira Urwa, sai ya tambayi wannan mutumin da baya kallo sosai, ya ce masa wai bawan Allah, da kana da ido? Sai ce ƙwarai ma kuwa ina da ido. To me ya faru yanzu baka kallo mai kyau? Me sanadin da yasa ka daina kallo? Yana da sababi ai ko? Yawwa, me ya faru da kana kallo yanzu ka waye gari baka kallo? Daga sai yake ce faqala, sai mutumin shi wannan makahon sai ya ce wa sarki, ya amiral mu'minin, ya ce ya kai sarkin mu'minai, lam yakun fi bani absin, a cikin kabila ta gaba ɗaya, a tsatsona gaba ɗaya, a garinmu gaba ɗaya, ƙabilanmu bani abs gaba ɗaya, babu wani rajulin, babu wani mutumin da awfaru minni malan, ya fi ni yawan dukiya, babu shi. Duk garinmu, duk ƙabilanmu, babu wanda ya kai ni yawan dukiya. Kamar yanzu kai ne misali fa a ce duk kanuran garin nan Ba wanda kai ka kuɗi a cikin kanurai. A duk kanunan Borno a ce kai number 1 kanu da kafi kowa kuɗi, ai ka san kai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Haka ne? To ya ce a ƙabilan mu gaba ɗaya babu wanda kai ni kuɗi. Kun ji ɗaya? Wala aktharu ahlan, babu wanda ya kai ni yawan iyali mata, babu wanda ya kai ni iyalai. Wa waladan, babu wanda ya kai ni kuma ƴaƴa masu yawa. Mata na huɗu, ina da dangi kuma ahal, ina da iyayena, ina da dangina, kawunnena, baffannina, ƴan uwana, ga su nan barjak a cikin ƙabilata. Zamanka cikin danginka rufin asiri ne. Annabi Shu'aib, me dangi suka ce walau la rahaduka darajamnakum anta alaina bi aziz. Suka ce ba dan danginka ba ya kai Shu'aibu, ma nafqa kathiran mimma taqul. Ya Shu'aibu, mu ba ma gane ma diwa da abin da kake faɗan nan diwa ba ma gane ba ma gane ba. Kana ce Allah ɗaya ne, a bar bautan gumaka, a bauta Allah, mu fa ma nafqa kathiran mimma taqul. Abubuwan da kake faɗa diwa ba ma ganewa. Wa inna lillahi fina da'ifa. A cikin mu muna ganin ka mutum ne mai rauni, mutum ne wanda baka da ƙarfi, amma ka san baka fi ƙarfin mu mu kama ka mu maka abin da muke so ba ko a yawan mun nan. Walau la haduka, ba dan danginka ba da kabilarka ba, larajamnaka, wallahi da ruwan duwatsu za mu kashe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kuma kai ka sani kai kadai din banda danginka ba kai suka gagare mu ba, amma sai dai duk wanda ya taro match da danginka za a buga, ba za a ci nasara ba. Amma danginka su suke dan taka mana birki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya samu wannan gatar daga sa Abi Talib baban Aliyu, ai Sayyidina Hamza. Duk koran da aka yi, hijirar farko zuwa Habasha, hijira ta biyu zuwa Habasha, hijira ta uku zuwa garin Madina, abin da ya ba manzon Allah kariya shine Sayyidina Hamza, Abi Talib baban Aliyu da Nana Khadija matarsa. Kenan dangi suna da gata ma rayuwarka. An gane? To shi yasa yake cewa ina da iyalai, kaga kenan ina da kariya ta kowane gefe. Wa waladan, ya ce kuma ina da yara barjak. In dai maganan yara ne, a ba matsala, ba matsala. Balarabe ya zama yana da yara da yawa, shi a wajen sa alfahari ne ya zama yana da yara da yawa ba. Alwalid ko Abu Lahab, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tashi kiyama Allah madaukin sarki zai yi hisabi tsakanin mutane, yan wuta su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna, kaza kaza kaza. Abu Jahl sai ya ce a ko shi ko Alwalid dai bil Mughira cikin su guda biyu, yake cewa ba dai Allah ne zai yi mulki, zai yi hisabi ranar kiyama ba? Ka ce eh. Ba Allah ne mai mulki a ranar ba? Ka ce eh. Yace ba matsala. Shi yana da dukiya da idan aka ji ranar kiyama gaban Allah zai ba Allah cin hanci, da shi da matansa da yaransa su wuce aljanna. Idan Allah ya yi karɓar cin hancin, aka ba shi kuɗin ya ki karɓa, shi mai kuɗi ne ai, sai Allah ya ce ba zai karɓi kuɗin ba, ya ce za su hambarar da mulkin Allah. Shi yasa Allah ya ce attala al-ghaiba amittakhadha inda ar-rahmani ahada. Allah ya ce wai ya leka kiyamar ya ga yadda take ne, ko sun yi wani alƙawari da Allah ne da yake ganin cewa la'uta yanna malan wa walada, in aka je kiyama za a bani dukiyata, za a bani ƴaƴana. Allah ya ce wa ya gaya mishi a kiyama akwai dukiyar, wa ya gaya masa a kiyama akwai ƴaƴa? Yawma la yanfa'u malun wala illa man ata Allah biqalbin. Ai a kiyaman ba matan ba yaran, balatana ce zai ba da cin hanci, yaran ma babu su babu kai. Allah ya ce da ya leƙa an bashi dan samfurin hoton yadda kiyama take, ba zai fara wannan wawancin ba ma ai. To shi balarabe a ce yaransa 50, 150, sai ka samu mutum ɗaya yana da mata guda 50, mutum ɗaya. Yara fa ya ce gaskiya sai an ɗauko kai calculator, dan gaskiya ba zai iya lissafa su ba wallahi. Ce ke yaran kina tap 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 sai a buga, ke yaran kina tap tap tap. Shi yasa hadisin Abi Dawud, sahabbai suka ce wani mutum ya zo gaban manzo Allah ya ce ya manzo Allah na musulunta, mata na 12. Annabi sai ya ce iktar minhunna arba'an, annabi ya ce ka zabi guda huɗu, sauran ka ƙyale su kama gaban su. Wani ya zo ce ya manzo Allah mata na 8, annabi ya ce ka zabi huɗu. Wani ya ce ya manzo Allah mata na 20, annabi ya ce zabi huɗu. Ya ce ya manzo Allah mata na 9, annabi ya ce ka zabi huɗu. Iya yawan matanka iya alfaharinka. Idan aka zo aka zauna cikin mutane sai ka baza riga, Matanka na biyu? Ce ni tara nake da. Idan ana zaune a majalisa wani ya taro shi tara, to sai ya yi plus 2 nawa? Allah sa muna dacewa. Fanazaltu ma mali, ya ce ga dukiya, ga mata, ga yara, ga ƴan uwa. Yace wata rana sai na zo na yada zango ma mali. A zamanin da ka san babu banki ayi, kuɗin mutane a kwankwason su, a kuɗin ka a kwankwason ka. Idan mutum zai tafi, akwai wani abu da idan ka je ka NYSC ake sawa a gaba, ɗan jakar da ake clipping a bayan nan. Ina? Westback, eh. To mutanen da kuɗin su a nan yake, kuɗin ka yana kwankwason ka. Duk yanda kai ƙunshi kuɗin ka yana ciki, shi yasa kake ganin da daddare ba sa bacci. Eh, idan za a yi bacci a bar masu gadi, saboda kuɗin su kullum yana jikin su. Yes, to wata rana haka na zo na yada zango da wannan dukiyar tawa gaba ɗayanta, muna tare wa iyali, ya ce da mata na ɗin gaba ɗaya da yaran nawa gaba ɗaya, mun zo muka yada zango a wani waje. Fi batni wadin, ya ce a cikin wani kwari, an gane, cikin wani kwari, min manazili qaumi, ya ce a cikin anguwannin mutanen garinmu. Kamar misali kana gomarin nan, sai ka ce ai Bulunkutu ma mutanenmu ne ba, to bari je dan yada zango a Bulunkutu haka. Sai ya tafi Bulunkutu kamar dan shan iska haka, ya je cikin wani kwari ya zauna. Yace fadaraqana sailun. To dama an ce a cikin kwari ai, din da ruwa ya zo zai ci kwari ai, hanyar ruwa ne. Yace kawai ba mu ankara ba, fadaraqana aka ce daraqa shine kwankwasa, baka ankara ba. Yanzu misali idan mutum ya kwankwasa ƙofa, ai ba za ka san ya zo ba, ai karan ne zai sa ka gane. Yace kawai sai ambaliya ta mana bazata. Muna zaune a cikin wannan ramin, kawai sai muka ji abu kaman ƙara yana tawowa fa, sai muka ji ruwa ya shigo. Kafin ka ce mu ankara mu gudu mu fita, ruwan nan ya zo ya ci mu cikin wannan ramin. Lam nazal lam nara mithlahu qattun, ya ce tunda muke a wannan garin namu ba mu taɓa ganin ruwa mai bala'in yawa irin wannan ruwan ba. Ruwa dai ambaliya ta taho mai bala'in yawa ba mu taɓa gani ba. Fa dhahaba as-sailu bima kana li min mali. Kuɗina idan ana tarai ai ba a ta kaya. Idan na tsaya magana in kinkimi kuɗi, in cicciɓi kuɗi, misali idan yanzu kana da miliyan 20 ko miliyan 50, in ka sa a cikin buhu, sai ka ga idan ka ce za ka ɗauki miliyan 50 nan za ka iya rasa ranka, amma ka bar miliyan 50 nan za ka tsira da ranka. Tsakanin guda biyu wanne za ka yi ƙoƙarin yi? Na'am, ka tsira da ranka bar miliyan 50 ba? To shi ma abin da yake nan, sai ya ga fa in ya ce zai tsaya ya yi ƙoƙarin tsiratar da kuɗi zai rasa rayuwarsa. Haka yana kallo kuɗin nan ya salwanta. Ruwan nan ya zo ya ci iyalansa da matan shi da yaransa gaba ɗaya, ruwan nan ya ci su. In ya ce yanzu ya tsaya tsamo matan shi a cikin ruwan nan, tsamo yaran shi a cikin ruwan nan, shi ma fa zai iya rasa rayuwarsa. Yanzu me ya kamata ya yi? Amma shi zai iya tsira, me ya kamata ya yi? Ya tsira da kansa ba? To shi ma irin tunanin naka haka yi. Ya ga in ya tsaya tsiratar da kuɗi, tsiratar da mata da yara, wallahi zai rasa ransa. Sai ya haƙura da matan da yaran dan shi ya tsira. So so ne, amma san kai ya fi mana. Eh fa, eh fa, maganar Allah ne yayi. Wa ahlin, haka ya rasa iyalansa gaba ɗaya. Wa waladin, ƴaƴansa gaba ɗaya suka mutu. Dukiya babu, mata sun mutu, ƴaƴa sun mutu. Yanzu kaga da yana ganin sa cikin daula saboda ga kuɗi ga mata ga yara, an waye gari babu kuɗin, babu matan, babu yaran. Walam yaktuk li ghayra ba'irin wahidin. Abin da muka zo da shi ya ce babu abin da ya rage illa raƙumi na ƙwaya ɗaya, duk raƙumin ruwa ya tafi da su. Wa tiflin saghirin hadithil wilada, sai wani ɗan jaririn da ɗanye shakab aka haife shi jiya jiya. Jariri ka ga yin Allah, ai mu mun sha gani, ka ji an ce mota ta ƙone amma an samu wani jariri a cikin daji yana bacci. Akwai wanda ya ba wani labarin kan gadon bai shiga wata mota ta ƙone, motar Borno Express, amma wani abun mamaki, wani jariri yana gefen kwalta baccin sa ma yake yi, sun daɗe ba su ƙone ba. To shi ba ya tsira ba? Eh mana.
Eh, lahum sha lakum dinukum waliya. Eh, shi yana rayuwarsa, su ma suna ƙonewarsu. Eh mana, kowa da kiwon da ya karɓe shi ai. Wallahi yaron nan yana gefen titi a kwance, ko kwazimi kan shi bai yi ba, kuma daga motar aka cillo shi. Mamar ya Allah ne kawai ya fitar da shi da yake da kwanansa a gaba. Mamar ta wulwo shi, a Allah ne ya cillo shi da motar ne ta kama da wuta. Kawai iya abin da aka samu shine wannan yaron. Kwanan shi bai kare ba. Idan kwananka bai kare ba, wallahi ba za ka mutu ba. Idan kwananka ya kare, wallahi ko baka shi bai ka mutu. To wannan yaron shi kadai ya rage, da yake shi lokacin kwanansa bai kare ba, da raƙumi ƙwaya ɗaya shi ma kwanansa bai kare ba. Wa kana ba'ir sa'aban, amma matsalar shine shi raƙumin kuma raƙumi ne wanda idan aka ci akwai dabba mai taurin kai ai. Haka ne, akwai dabba mai taurin kai. Raƙumin ya ce da ba shi Allah ya bar mun ba, daga cikin raƙumai na akwai masu hankali, amma sai aka bar mun mahaukacin raƙumi. Fanadda minni, ya ce dama bai da hankali raƙumin, kawai sai na ga raƙumin ya ɗauki hanya zai tsere mun. Ina ƙoƙarin in ga na haushi na samu na tsira ma, kawai sai sharada, sai ne hanya zai gudu. Fataraktu sabiyi al ardi, wannan jariri na da aka haife shi jiya jiya sai na bar shi saboda in je kamo raƙumin nan da yake so ya gudu. Kaga da ni da yaron na sai mu hau kan raƙumin sai mu tsira. Kaga kai ma ka yi, ya bar dan dan ya kamo raƙumin da ya gudu. Wal haktu bil ba'ir, na tafi in kamo raƙumin. Falam ujawiz makani qalilan, ya ce da na yi kan raƙumin ban yi nisa da barin jariri na ba, na yi kan raƙumi hatta samitu sai hata tifl, sai na ji yaron nan nawa yayi inya inya ya fara kuka. Faltafattu, ya ce sai na juya an ga to kuma yaro me yasa ka kuka? Juyo wanda zan yi ga yaron, fa idza rasu fi fammi dhibi wa yakulu, sai na ga kan yaron a bakin kura. La ilaha illallah. Masifa 10 da 20 ba. Yace sai na ga kan raƙumin a bakin kerkeci ko bakin kura ta da kasan idan za su ci abu ne suke kamawa. Dan idan ko yanzu idan zaki na so ya kashe dabba, idan kana kallon National Geographic Abu Dhabi ko kana kallon Live TV, zaka ga idan dabba tana so ta ci raƙumi, irin dabba mai farauta da fiƙan nan, irin su zaki, damusa, kura, in tana so ci dabba nan take riƙe ai. Sai na ga kerkeci ta kama wuyan ɗan nawa haka kanshi ta riƙe. Yanzu dan Allah zaka bi kamo raƙumi ne ko zaka zo ka ci ɗanka? Wani zaka yin kai ne? Ɗa ba? Ɗa yana gaba da raƙumi yayi. Yace faltafattu fa badartu ilai, sai na bar raƙumin yanzu sai na dawo kan wannan yaron. Na zo na cece shi dan shi kadai ya riƙe mun. Ba ma uwarsa ta mutu, matan duk sun mutu, yaran duk sun mutu, shi kadai zan ke gani. Ghaira anni lam astati inqadhuhu idh kana qad ata alayhi. Yace da na zo na kama yaron, ina ƙoƙarin ga na ƙwace shi a bakin kerkecin, ina ja kerkeci na ja, daga ƙarshe kai kana ja kerkeci ta riƙe wuyan, me zai faru da yaron? Yace to abin da ya faru kenan, yaron sai ya mutu. A hannuna ina kallo na riƙe shi, da gudunmawar ja na ɗana ya mutu. To za ka iya bari ne? Ba za ka iya bari ba ai. Abin da za ka shi ne kame ka riƙe. Ya ce to na riƙe, amma kuma riƙewar sai ya zama min ba zai yi in bari ba. In na bari zai ja ya tafi da shi. Na riƙe shi ne abin da ke ganin zan iya yi, sai ya zama wannan riƙon kamar gudunmawa ce na bayar wajen kashe ɗana. Kaga da hannunka kashe me? Ɗanka a hannunka ya mutu. Falahiktu bil bayr, sai na ce to shikenan, tunda wannan yaron ya riga ya mutu, bari in bar shi. Me ya rage min? To bari kuma je nemi raƙumin. Yace sai na juya in je nemi raƙumin, kada ya asara duka. Falamma da nautu minhu, da na zo kusa da raƙumi na so in kama shi, dama kusan mun faɗa ma lokacin raƙumi ne yayi. Ramani birijlihi ala wajihi, sai ya harbe ni da kofatansa, da kafarsa a fuskata ya buga mun kofatansa. Ramyatan hatta majabinati, ya ce wani dukan da sai da fasa mun goshina. Wannan dukan da ya mun, zafin da kaina ya ji, wa zahabat basri, wannan shine sanadiyan makancewa na kuma. La ilaha illallah. A cikin mun nan wai Allah ta masa irin wannan jarrabawar? Akwai? Babu. Kaga shi yasa manzo Allah yake cewa Allah yana jarraban mutane da gwargwadon imaninsu. Idan kai Allah ya ma wannan jarrabawar, sai ka ce ya Allah, Ba dama ina bauta maka ba, na fasa. Allah, nawa ne mutum jaraba ba ta wannan bai yake cewa ya fasa addinin? Akwai wanda bai da kuɗi, aka ce ya ce aka ce ai sallah, ke sallah kawai, sai shikenan kawai. Ce ma lokacin sallah yi ba, to ai na ji, ai ba an kira sallan ba na ji. Kawai shikenan mutum bai da kuɗi, kawai shikenan kawai sai sallah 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 sallah. Astaghfirullah. Da Allah ya mutumin da bai da kuɗi yana cewa kawai ba aiki sai sallah sallah sallah. Ka kaddara idan abun yayi yawa. Bai wuce sati biyu ba muna magana da wani. Ya ce mun garin nan dai. Ya ce malam, na ce garin nan, ya ce na ce na'am. Ya ce wallahi garin nan ba abin da yake tafiya ya sallah. Ya ce sallah ne kam, sallah ne. Ya ce mutane ba sa bari a huta. Ya ce yaushe ma muka yi azahar, wasu zo wai kaga wasu fara kiran wani sallah kuma. Ya ce babu abin da yake tafiya sai sallah. Kai Allah karfa mana asiri. Ya ce wannan ya sa na rasa kuma idanuna. Kaga masifar ta yi yawa. Wa haka za wajadtu nafsi. Ya ce haka nan na samu kaina, qad gadawtu fi lailatin wahida min ghairi ahlin. A dare ɗaya na yamma, na yammaci a dare ɗaya, yamma ta same ni, na yammaci a dare ɗaya ban da mata, mata na duka babu. Wala waladin, ban da 'ya'ya. Wala malin, ban da dukiya. Wala basirin, ban da ido. Akwai mutumin da na gani, amma yana ga kafin COVID-19 na ga ƙarfin imaninsa. Matansa guda biyu a nan Bulunkutu fa, matansa guda biyu, wannan ba ta da lafiya, wannan kuma lafiyar ta kalau. Kuna ji? Sai ya zama ita mai lafiyar sai take hidimar jinya ma mara lafiyar. Sai Allah ya dare, wallahi an tashi da safe, lafiyar ta yi girki, ta gama komai, ta kawo mara lafiyan, ta ɗaga ta, ta ba ta abinci, ta ba ta magani. Take cewa kai wance, Allah ya biya ki, in Allah ya yi rayuwata ta ƙare, ‘'ya'yana a hannunki. Suka ta mata irin wannan kalaman. Ta gama ba ta maganin, ta shiga ɗaki. Ita wannan mai lafiyan ta shiga ɗaki sai ta mutu. Wallahi ita wannan mara lafiyan ta daddafa ta tana ce Allah sarki, ina ta tsammanin ni zan riga ta, ashe dai ajalin tana kusa da na gaba da nawa, kai Allah ya ji kanta. Haka aka yi wannan kishe ta da sitira aka ja aka binne ta. Mijinta an je an binne waccan, ana makabarta aka barwa ita ma wannan ta mutu. Wallahi aka barwa ita ma wannan, ita ma gashi ta mutu. Ita ma aka zo aka kintsa ta, aka je aka haɗa su ga kabari ga kabari. Mata nawa a rana ɗaya? Amma kaga wanda dama kake tsammanin za ta mutu ba zai tada maka hankali, amma ga ta nan wannan lafiyayya fa, sai Allah ya kawo kuma shi ajalinta ya ƙare. In ana ba shi haƙuri sai ya ce haka Allah ya tsaro, da yanzu mutuwar da ni ne kwana na ya ƙare da ni zan mutu, amma ni din Allah sai ya dan jinkirta mu. Wallahi sai dan ko hawaye bai yi ba, ya ce duka kwanan su ne ya ƙare. Ka san mata da gulma, sai dama baya son su. Mata kai matansa guda biyu su mutu a rana ɗaya, ko ɗan hawayen nan ayyayi na kan gima mana, dama baya son su. Wata mata da ce wata magana, ba dan mutumin yana da zurfin hali ba, yana da ƙarfin, yana da wato tunaninsa yana da kyau ba, wa ya sani ma ko uwar gidan da ya dama shi ya to lafiya kalau mace ta faɗi ta mutu. Kun bamce ni kuwa? Amma da ya ji ma ya ce to Allah ya sani ai, in ma ni na mata wani abu ta mutu Allah ya sani, ni dai ba abin da zan ce sai dai Allah ya ji kan mata na kawai. Da wanne zan ji? Da mutuwan mata na ko da wannan gulmammakin matan? Wannan bawan Allah haka Allah ya jarrabe shi. Irin wannan jarrabawa ita Allah ya wa annabi Ayyub. Wa Ayyuba idh nada anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Yana da mata, yana da ƴaƴa kai diwa, multimillionaire ne a garin su, amma wallahi sai da aka waye gari ƴaƴan shi gaba ɗaya suka mutu. Dukiyar shi sai da aka waye gari ta ƙare, matar shi sai da ta fara zuwa tana yin aikin boyi-boyi a gida.
Ake bata abinci, take kawo, take ciyar da shi. Sai da aka zaki ta siyar da gashinta ta ciyar da shi abinci, kamar da Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirinsa. Amma daga ƙarshe Allah ya ce muka yaye masa jinyar tasa. Abin da ya rasa, Allah ya ce muka dawo masa da shi. Allah ya ce kuma muka ninka masa ma. Cikin suratul Anbiya ba haka Allah ya ce muka dawo masa da matan, a ƴaƴansa kai, muka dawo masa da ƴaƴan. Allah ya ce kuma sannan muka dawo masa da dukiyar. Allah ya ce kuma muka ninka masa. Ina ruwan Allah? Idan Allah ya ga dama, matarka sai tana haifan ƴan huɗu kuma kunika. Duk shekara ta haifi yara guda huɗu. Dan Allah, idan aka haifa maka yara guda huɗu, so wallahi haka za ka kayan duk kala kala. To shi Walid yana da wannan dogarin, sai ya ce masa in talik bi hadha rajuli, ka ɗauki wannan mutumin makawan nan wanda ya faɗa masifa sama da ta kowa, ka kai shi ila dhaifina Urwa ibn Zubair, ka je ka kai shi zuwa wajen Urwa da ya rasa ɗansa ƙwaya ɗaya, ya rasa me, kafarsa ƙwaya ɗaya, ka je ka kai shi. Wal yuqissa alaihi qissatahu, ya je ya bashi labarin da ya ba mu na irin jarrabawa da Allah ya masa. Wal ya'lam anna fi nasi man huwa a'zama minhu bala'an, ya sani a cikin mutane da Allah ya halitta akwai wanda sun fisa shiga cikin bala'i. An gane? Cikin mutane akwai wanda suka fi shi shiga cikin bala'i. Dan Allah, yanzu da bala'in wannan, da bala'in da wannan mutumin ya fada, da bala'in da Urwa ya fada, wanne ya fi tsanani? Na wannan mutumin ya fi tsanani. Duk lokacin da shi yasa ake cewa wai a shared problem is halved, isn't it? Duk lokacin da kake cikin matsala, kana cikin matsala, sai ka zo ka samu wani, sai ya gaya maka matsalar ta fita ka, sai ka ji kai hankalinka ma ya kwanta. Haka ne? Idan ka je asibiti kanka yana ciwo, ka riƙe kan haka da ƙyar ko cikinka, kana tafiya a sunkuye, sai ka ga wani a kan gadon da aka turo shi ma haka yake, sai ka warke da kanka ka koma gida. A kana buƙatar sai ka ga likita ne? Wannan ya warkar da kai. Allah da gaske. Za ka ga wani an kawo shi yayi hatsari, fuskar shi ta yi damage, ciki sa yayi damage, hanjin shi a waje yana ruwa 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 ruwa. Kai ka je ka wani gulandanka, dan wani gulandanka, ka zo kana cewa likita wash wash. To ga wani hanjinsa ne a waje yana cewa a bashi ruwan baka mutuwa zai yi. Akwai maganar gulando ne? Babu ai. Amma lokacin da kake gida baka ga wancan ba, kana ganin duk duniya ba wanda ya shiga cikin masifa. Walamma humila Urwa ibn Zubair al-Madina, wannan mutumin ya zo ya ba Urwa labari. Urwa ya ce ai dama na faɗa, na sani akwai wanda Allah ya jarrabe su da masifa sama da tawa kafin ni. Lokacin da aka ɗauki Urwa, sarki yasa aka ɗauki Urwa kan keke, mun sani irin abin da da ake yin nan, a sa raƙumi a ɗan yawan ɗan ɗaki, aka ɗauki Urwa aka kai shi garin Madina. Wa ala ahlihi, aka shigar da shi cikin iyalansa. Ba darahum qailan, sai yayi sauri ya tare su, saboda mutum ya tafi da kafafuwansa guda biyu, yanzu ya dawo da kafa guda ɗaya, iyalansa hankalinsu zai tashi. Ai ba lokacin telefon ba ne, yanzu ba akwai telefon ba, za a buga ai telefon a ce wane wane wallahi jaraba tsautsayi ya samu wane wane. Ba telefon a lokacin. Duk abin da ya faru kawai sai mutum ya zo zaka gani. Kawai kankace mai kawai suka ga an sauke mutum kawai da kafa ɗaya. Iyalansa suna ganin shi ya shiga gida, sai ce la yuhawwila yahulannakum ma tarawun, kada abin da kuka gani ya tada muku hankali. Kada mutum ya yadda dan ya gan na tafi da kafa biyu na dawo da kafa ɗaya hankalin shi ya tashi. Ban yadda kowa ya mun kuka ba, bai yadda kowa ya tada mun hankali ba. Falaqad wahabani Allahu azza wa jalla arba'atan min albanin. Ya na tafi, mu nawa muka tafi? Ku biyu, na dawo ni nawa? Ɗaya. To ya mutu ɗayan. Amma dama Allah ya bani kyautan ‘ya'ya guda huɗu ne, ya ɗauke guda ɗaya, ya bar mun nawa? Ai ba wayana ba ne sai Allah ya bar mun kuɗin ai. Kuma ka ji kalmar sai ya ce wahabani, ba ni da wani dabara, babu ƙarfi, kyauta Allah ya ga dama ya bani. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ɗanka da ka haifa babu wani da kai garin jin daɗi ne ma ka sami yaron. Lokacin da cikin ya shiga baka ma sani ba yi, matar ka bata ma sani ba, Allah ya shigar da yaron da ka kyauta shi. Sai Allah ya ce yahabu. Idan da inda abu ce abun wayo ne, dabara ce, Annabi Zakariya da ba sai ya daga hannu ya roki Allah ba.
Wa ya kamata a bawa in abin in ba kyauta ba ne, wa ya kamata a bawa da? Annabawan Allah. Amma Annabi Zakariya sai da daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah, kaina yayi furfura, Allah ba ni da ɗa, Allah ka bani ɗa. An gane? Dan haka kyauta ce Allah yake ganin dama sai ya baka. In ya ga dama ya baka maza, in ya ga dama ya baka mata, in ya ga dama ya ma shinkafa da wake. Eh mana. To yanzu idan yanzu ga shinkafa da wake, mazan ne shinkafan ko mazan ne waken? Oh, matan ne wake? Matan ne shinkafa? Mazan fa me su me? Oh, a. Oh, mazan ne shinkafa? Allah ya sa muna dacewa. Malam sai yake cewa summa akaza minhum wahidan wa abqa li thalathatin. Yace Allah ya ɗauki a cikin yayana, ya ɗauki guda ɗaya, ya bar mun guda uku. Falahul hamdu, ya ce hakan ma na gode wa Allah da ya ɗauki ɗaya ya bar mun nawa? Uku. Wa qani arba'ata min al-atrafi, ya ce a cikin madogarori ginshikai a taraf, abin da zaka dogara da shi, Allah ya bani guda huɗu, hannaye guda biyu, kafafuwa guda biyu. Yace da ya bani guda huɗu, summa kaza minha wahidan wa abqali thalathatan. Allah ya ɗauki guda ɗaya ya bar min nawa? Uku. Ba wayona ba ne. Falahul hamdu, ya ce hakan ma na gode wa Allah. Waimullah, ya ce na rantsi hadda Allah, la in akada Allahu minni qalilan, idan har Allah ya ɗauki kadan a hannuna, falaqad abqa li kathiran, to Allah ya bar min mai yawa. Idan Allah ya baka da yawa ya ɗauki kaɗan, dan Allah kamata ya ka gode ko kai butulci. Na'am, ya ce to Allah ya ɗauki kaɗan ya bar min da yawa, bai kamata wa Allah butulci ba. Wala in ibtalani marratan, idan Allah ya mun jarrabawa so ɗaya a rayuwata, na rasa ɗa, na rasa kafa, fala ma afani marratin, to so nawa Allah ya bani lafiya ban roƙe shi ba. Shekarun da na yi kafin rasa kafa, shekara na nawa da kafata? Waye bar min kafar? Waye bar mana kafa yanzu? Allah. Da yamman nan ake ban labarin wata mata, wallahi sai dan tausaya mata. Ta shigo mota daga Kano za ta zo garin nan, kusan Sharon ai seat ɗinta bayi da space ai, ita kuma matar doguwa ce. Zaman da ta yi a mota daga can zuwa nan sai kafarta ta samu matsala, jijiyarta sai ta tara jini, tana buƙatar ta miƙe ba waje, ta yi kafar haka ta samu matsala. Da ta zo ta gama uzurinta a nan ta koma, za ta koma ya ta ƙi yadda ta hau irin wannan motar. Da ta koma ta je kafa sai take ciwo, ta je wajen likita sai ya ce jijiyarta daga cikin jiji manyan da ke jikinta ɗaya ta samu matsala. Ya za a yi? Wallahi da suke nake ji daga ƙarshe suka ce an ce sai dai a yanke kafar. Wallahi ina ruwan Allah kuma. Shi yasa idan dai baka mutu ba, Allah bai gama maka halitta ba. In dai baka ka mutu an saka a rami ba, to halitta ka bata kare ba. Zaka faɗi ka yanke, ka kurje, ka yi waye wani wajen tabo, haka dai za a dinga tafiya dai har a je a shiga rami dai. Allah ka mana jarrabawa da za mu iya ɗauka da imanin mu. Walamma Arafa ahlul Madinati bi usul imamihim, lokacin da mutanen Madina labari ya je musu cewa ai ga shugaban limamin su ya zo, wa alimihim babban malamin su ya zo, Urwa ibn Zubair, shine Urwa ibn Zubair, tasayalu ala baiti, kawai kafin ka ce me sai aka dinga tafiya gidansa, ana ta tafiya gidansa din, dan zaman da ya baya gari mutane suna da kwaɗayin sa, aka dinga tunturundo zuwa gidansa, liwasu wa yu'azzu, domin su rarrashe shi mai ta'aziyya. Fa kana min ahsani ma uzziya bihi kalimatu Ibrahim ibn Muhammad bin Talha. Duk mutanen da suka zo wajen shi domin yi masa ta'aziyya, wanda ya faɗa masa magana mafi kyau, magana mafi daɗi, shine Ibrahim bin Muhammad ibn Talha. Haythu qala lahu, lokacin da ya kalli Urwa ya ce Urwa, abshir ya aba Abdullahi, ya ce albishirinka ya kai baban Abdullahi, shine Urwa. Faqad sabaqaka udun min a'dha'ik, ai wani gaba ne, wata gaba ce a jikinka ta yi gaba kana biyo ta a baya.
Ta yi gaba ne, kana biyo ta a baya. Wa waladin min abnaika ila aljanna, ɗanka cin 'ya'yanka yayi gaba, zaka bi shi zuwa aljanna. Da haka yanzu wannan kafar tana aljanna, zaka je ka same ta ne ku haɗu. Kaman kai ka ce wani ɓangaren jikinka yana aljanna, wani ɓangaren ka yana duniya. Kaman ka ce ba a taɓa samun mutumin da ya sami irin wannan gatar ba kaman kai. Ya zama kana da rai amma wani ɓangaren jikinka na ina? La ilaha illallah. Amma yanzu misali, waye yake so yanzu wani ɓangaren sa? Na? Ban ji ba? A tafi tare? Astaghfirullah. Yace a tafi tare. Wani kwanakin baya muna hira. Aka ce kai Allah ya sa mu cika da imani. Yace amin amin amin. Sai nace wasu ai kai kan yanzu ai abokina ne. Sai nace ai kai kan yanzu inda zaka mutu da imani ko yanzu ka mutu? Yace a a shi ko za mutu da imanin dai ba yanzu ba. Yace wai me ma na mora a duniyar wai. Allah ya sa mu dace. Mala yake cewa wal kullu yatba'u al ba'd insha Allah. Shi Ibrahim sai ya ce kuma gaba ɗayan ma zai bi wani ɓangare da ya je yake jiransa. Yanzu kafa ta je aljanna ko? To gaba ɗaya mai kafan ma zai je ya same ta in Allah da muna ma kyakkyawan fatan kai dan aljanna ne. Walaqad abqa Allahu lana minka ma nahnu ilayhi fuqara. Sai shi Ibrahim ya ce mu kuma mun gode Allah da Allah ya bar mana abin da a jikinka yake mu shi muke buƙata. Alfaqru shine buƙata, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, masu buƙata ne ku a wajen Allah. Mu abin da muke buƙata a wajenka to Allah ya bar mana. Ghairu aghniya'i min ilmika, mu ba masu wadatuwa bai da iliminka. Inda yanzu a tafiyar ka iliminka Allah ya kwashe, to ai mu da masifa ta same mu. Idan Allah ya ga dama sai ka tara ilimi iya ilimi sai ka haukace, ilimin zai yi amfani? Sai ka tara ilimi iya ilimi sai Allah sarki ya hana ka magana, ilimin zai yi amfani? Ba zai amfani ba. Sai Allah ya tara ma ilimi iya ilimi sai ka kwanta unconscious, sai an juya, sai an daga, sai an ma tsarki, ilimin ka zai amfani da al'umma a lokacin? Ya ce to mu abin da muke buƙata babba a wajenka shine ilimin ka, to alhamdulillah tunda Allah ya bar mana. Wa fiqhika, da fiqhunka, zunzurutun zurfin tunani, ka kalli aya ka zaƙulo hukunci kaza, hukunci kaza, hadisi ka zaƙulo hukunci kaza, hukunci kaza. Wa ra'ayika, da kuma tunani irin naka mai dacewa. Nafaka Allahu wa iyana bihi. Yace masa muna maka addu'a Allah ya amfanar da kai iliminka, kuma mu ma Allah ya amfanar da mu iliminka. Wala haka magabata suke. Magabata wai wani ɓangaren jiki babu bai hana su karanta. Imam al-Amash wanda ga haddasa al-Amash, duk littafin duniya na hadisi ya kaga Amash a ciki. Abu mai makaho ne, baya gani shi ma, amma ka ilimin da Allah ya tara mai. Amma makafintakan bai hana shi zama malamin hadisi ba. Ibn Baz kafin ya mutu ya makance, amma bai hana. Uthaymin yau yayi karatu, washe gari aka sanar da mutuwarsa, abin sai ya tada wa mutane hankali. Sai aka ce to da ya yake karatun? Sai ya zama a shediran da yake da darasi a masallacin Annabi, masallacin Harami, masallacin Makka, yana gadon asibiti, yana gadon asibiti, sai a ɗauko shi a ambulance daga asibiti, bai iya yin abu makansa, jinyar ta ci ƙarfinsa, kansa of the throat ne, kansa maƙogwaro daji. Sai a ɗauko shi a ambulance ɗin asibiti, a kawo shi jikin masallacin Harami, sai a yi wireless, ya zama a haɗa da speaker masallaci. Shi yana cikin ambulance amma yana ba da darasi, mutane suna zaune haka ta speaker ake jin muryarsa. Zai yi darasin tsawa ɗaya sai a maida shi asibiti. Idan yana asibiti likitocinsa suka ce ba za ka iya zuwa kai darasi ba, ya ce kai ya zami da bayan Allah, suna haramin Allah, suna jiran mu, mu ba su ilimi, jinya za mu iya magana, mu zo mu zauna, ku kai mu ba su ilimi. Yana kwance haka za a ɗauke shi a wheelchair, a sa shi a ambulance, a kawo shi bakin masallaci, a yi wireless ya ba da darasi. Zuwan shi na ƙarshe an zo an kawo ambulance ɗin bakin masallaci, magana sai ta zama tana fita da ƙyar da ƙyar da ƙyar, amma hakan sai da darasin.
Likitoci suka ce daga yau ko da ya matsa a kawo shi ba za a kawo shi ba, saboda ba zai iya ba. Washe garin sa ya rasu. Irin mu fa, irin mu fa, na dan wani mura, dan wani ciwon kai. Allah balantana ka ji mutum yana da kankare kai ya sa eh fa. Allah ka rufa mana asiri. Haka magabata suke. Wallahu waliyyu thawabik. Sai Ibrahim ya ce Allah madaukin sarki shine majibincin ladanka. Kenan Allah zai baka ladanka. An gane? Allah madaukin sarki zai cika maka ladanka daidai in Allah ya yarda. Waddaminu bi husni hisabik. Allah madaukin sarki shine mai lamani da irin ladan da ya kamata a baka. Hisabinka Allah ne zai lamunce shi. Zalla Urwa bin Zubair. Urwa ibn Zubair ya rayu lil muslimina manarata hudan. Ya rayu ga musulmi a matsayin fitila ta shiriya. In dai kaga Urwa to ba zai barka haka ba sai ya karar da kai. Za ku gaisa ba to zai dan karar da kai. Wani abu zai gani tare da kai sai ya haskaka maka ilimin addini. Sai ya ce wani da kai kaza kai kaza, amma yana kana kaza ko in dai kun haɗu to sai ya karar da kai wani abu addini. Shi haka rayuwarsa take. Ya zamanto fitila ne da ke nuna wa mutane shiriya. Kai a lokacin da yake rayuwa kadai, wasu idan sun gan shi ma kadai kawai suna jin ganan wani imani imani imani. An gane ai, wani ɗabi'a ta ƙwarai, wani halin kirki na tafiya da kafafuwansa. Akwai mutumin da idan ka gan shi sai ya ƙara ma tsoron Allah yi. Haka ne ba? Kana ganin shi kawai, ganin da za ka masa sai ga tsoron Allah ka ya ƙaru, sai ka ce kai wane kan masha Allah, wane masha Allah. To shi Urwa zaman sa a cikin al'umma kadai fitila ne da ke shiryar da mutane. Kullum yana ƙoƙarin ya mutane za su gane addinin Allah su shirya. Wa dalil falahi, kuma kullum yana ɗaura mutane akan hanyar da za su samu tsira gaban Allah. Allah ka tsiratar da mu. Ya hayyu ya qayyum, Allah ka sa muna cikin masu tsira. Wa da'iyata khairin diwali hayatihi, rayuwarsa gaba ɗaya bai da aiki sai kira zuwa ga addinin Allah. Ya ba wa Allah rayuwarsa, ya ba wa addini rayuwarsa, jininsa, dukiyarsa, kominsa ya ce na addini ne. Allah ya sa muna ganewa. Haka ake so mu dinga fifita addininmu sama da bukatunmu. Haka ake so. Wallahi idan ka duba Kristoci, irin abin da suke yi ma addininsu, ai ba su kai mu kuɗi ba ai. Ko su kai mu kuɗi? Ba su kai mu arziki ba ai. Ba su kai mu, su ba su ma da imani ai. Amma mu fa Allah ya azurta mu da shi. Amma idan aka zo ana maganar taimako sai ka ji pastor a church. Wannan ma'aikaci tun lokacin former Zenith, wallahi ma Zenith Bank yake labari. Yace sai aka yi a church, a rana ɗaya sai aka yi account ɗin church 200,000, account ɗin pastor 200,000 ko 150,000. Duk Lahadi. Yaron da ke goyi ma sai an bashi kuɗin baiko. Mamashi ta jefa, babansa ya jefa, yaro ma a bashi ya miƙo hannunsa ya jefa. An gane? Da haka rayuwarsu sun ba da ita ma Allah ne. Allah ka ba mu iko. Zaga cikin magabata akwai wanda rayuwar shi duka ta Allah ce. Ce kai fa ya ce babu, akwai ran da zai huta. Wanda daga cikin magabata yana ƙiyamun laili baya bacci. Sai wasu suka ce masa, wani ya kamata kake yin bacci fa? Sai ya ce a'a, yana da wani dogon bacci a gabansa. Da in ya ce zai yi wannan baccin yanzu, to wancan baccin ba zai ji daɗin yinsa ba. Kun gane karatun? Mene karatun? Kwanciyar kabari. Ya ce amma yanzu na haƙura da baccin yanzu, to zan ji daɗin wancan baccin. Ya ce shi yasa na haƙura na ba wa Allah rayuwata dan saboda in ji daɗin kwanciyar kabari. Magabata su rayuwarsu gaba ɗaya suke ba wa Allah. Idan ba sa sallah to tana tasbihi, idan ba sa tasbihi to suna karatun Qur'ani, idan ba sa ko ina ka samu to addini suke wa aiki. Idan ɗan POS ne, ɗan POS musulunci ne. Eh Allah, idan kafinta ne to kafintan musulunci ne.
Idan birkila ne, birkilan musulunci ne. Idan tela ne, telan musulunci ne. Idan kaza ne, komai zaka samu. Shi dai yana ƙoƙarin tarewa addinin sa wani abu. Kada ka yadda ka kuskura ka mutu. Ka kuskura ka mutu. In ka mutu ya zama babu wani gibi da ka buɗe musulunci, wallahi kar ka yi wannan mutuwar. Ya zama idan ka mutu a ce Allah sarki, wannan birkilan nan mai amana ne ya mutu, wallahi shine ya mutu, Allah ya ji kansa. Yanzu to waye kuma nagari wanda zai baka estimate daidai, babu ƙari a kuɗin kusa, babu ƙari a kuɗin kwano, babu ƙari a kuɗin katako. An gane ai, babu irin wannan ƙare-ƙaren. An gane ai. Ya zama idan ka mutu, ya zama inda ka toshe wa addini a gani cewa ga wata ƙofa ta buɗu. Idan ya zama kanka kawai kake ginawa, rayuwar kake ginawa, ka manta da Allah, to za ka ga mantawa da Allah gobe kiyama. Haka Allah ya ce ranar kiyama, Allah ya ce za mu manta su kamar da suka manta da mu. Ka manta da Allah, to Allah zai manta da kai. Allah ka tsare mana imanin mu. Malai yake cewa walaqad ihtamma akthar ma ihtamma bi tarbiyati auladi khassatan. Ga wani case. Urwa ya rayu iya rayuwarsa, ya tsaya tsayin daka wajen tarbiyyar 'ya'yansa. Kaga 'ya'yan nan? Wallahi fitina ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum, manzo Allah ya ce dukkan mu masu kiwo ne. Za a tambaye mu akan kiwon da Allah ya ba mu. Uba mai kiwo ne akan 'ya'yansa, ranar kiyama za ka wa Allah bayani. Uwa a gida, manzo Allah ya ce mai kiwo ce, za ta wa Allah breakdown, za ta wa Allah bayani. Da haka 'ya'yan da Allah ya ba mu, kada ka ga ka haife su shikenan ka gama aikinka. Wallahi alazim, tarbiyyar su Allah sai ya tambaye ka. Idan Allah yana baka kuɗi mai yawa, kake wa yaranka ƙwauro, baka ba su abinci da yawa, Allah sai ya tambaye ka. ‘Ya'yanka suna da buƙata ta wajibi, karatunsu, maganinsu, tufafinsu, suturarsu, tarbiyyarsu, baka tsaya kayi ba, za ka Allah bayani ranar kiyama. Innama amwalukum auladukum, Allah zai jarrabe, zai tambaye mu. Tsakaninmu da yaranmu akwai hisabi, tsakaninmu da matanmu akwai hisabi, mu ma tsakaninmu da iyayenmu akwai hisabi. Duk abin da iyayenmu suka mana, wallahi Allah sai ya tambaye su. Mu ma abin da yake kanmu na iyayenmu, kada ga Allah ya baka yaya, wallahi Allah sai ya tambaye ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabinsa da yake zuwa da yaro majalis, yaro ɗansa majalisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga sun yi kama, sai ya ce wannan me alakar ka da shi? Sai ya ce manzo ɗana ne, ba kama ba ma. Annabi ya ce to ɗanka ne? Annabi ya ce to abin da ya aikata yana kansa, abin da ka aikata yana kanka. A ranar kiyama iya abubuwan da suke kansa su Allah zai tambaye su abin da ya aikata shi a rayuwarsa a lokacin da ya balaga. Kai kuma Allah zai tambaye kai ma abin da ka aikata kai a karan kanka a kafin ya balaga. Duk wasu ɗawainiyoyi da ka san na ɗanka suna kanka, billahi allazi la ilaha illa Allah sai ya tambaye mu. Daka me muka tanadar na gaya wa Allah ansa? Shin muna yin abin da ya dace gwargwadon hali? Muna yi, sauran sai mu bar wa Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa. Amma idan abin da ya dace ba ka yi. Last year muka yi wani case na wani mutumi da ban taɓa ganin jaki irinsa ba. Allah na gaya maka, kalma ta yi nauyi ba? A radin Allah jaki ne. Yana da 'ya'ya mata budurwaye guda biyu. Wai saboda bayi da aikin yi, shi yana aikin kamfani, sai aka kore shi aikin kamfani. Me ya kamata idan Allah a matsayin shi na uba? Sai kamar sana'a ba? Dole ne sai a kamfani zan yi aiki? Sai kamar sana'a yi. Ga leburanci, ga moya, ga dako, ga gini, abubuwa da yawa zan iya yi, mutum zai iya. Allah bai toshe ƙofofi gaba ɗaya hana ka yi duka. Allah zai buɗe, sai dai ka ƙi zuwa ka shiga. Wallahi haka sai ya zauna a gida yana kallon yaran nan. Kawai sai ya fita da safe, sai ya je majalisa. A yi hira da dare, dawo gida. In suka mai magana sai ya ce shi fa ba yi da aiki, da haka yanzu kowace da ciyar da kanta. Ga uwarsu a gida, ga ƙannansu. Yara su yi kuka, su yi kuka. ‘Yan matan sai suka ga ai suna da wani jari. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Suna zuwa suna sai su je baki masallaci zo su ce irin da ake zuwa, da Allah a taimaka mana, muna halin kaza. Ka san wasu kuma suna neman wannan damar ne yayi. Wani haka ya samu ɗaya daga cikin yarinyar ya ɓata mata rayuwa. Yarinyar ta fara lalacewa, sai wata makwabciyarsu ce ta ga alamar yarinyar nan ba ta zuwa gida sai 12 dare. Za a kawo ta a mota a ajiye ta. Me ake da ta 12 dare ne? Kuna ganewa? To shine sai aka kawo min ƙaran abin. Amma da na tambayi yarinyar ta ce malam yunwa za ta kashe ni, za ta kashe ƴan uwana. Ina babanku? Ta ce babanmu wai bai da aiki, sai ya ce shi bai da aiki da haka ba ruwan shi da mu. Rabon da ya kawo mana abinci ko da shinkafa ƙwaya ɗaya yanzu wata 6. Yanzu kuna ga wannan zinar da yarinyar nan take yi, Allah ba zai tambaye shi ba? A'a. Akwai mutumin da aka ban labari yana zaune wai shi, wai ya haifi yara mata, kawai sai dina sana'a. Wallahi alazim, wallahi alazim. Anan ma za ku san irin su ai. Ƴaƴan shi za su je su yi karuwanci, su kawo abinci gidan a ci. In yarinya ta fita kawai shi abin da za shi ne karki dawo min haka. In ta kawo abinci babu ruwan tsada ta samu. Yarsa ɗaya yanzu sai ta fita kwana 3 bata dawo ba. Wallahi alazim. Amana ce ko ba amana ba ce? Ƴaƴan nan amana ce, Allah zai tambaye mu. Idan mun sauke amana da ke kan mu tsira gaban Allah, wallahi sai kai sallah, kai azumi, kai zakka, sai dai ɗanka Allah ya babbaka ka a wuta. Allah ka kiyaye mu. Malam sai yake cewa wasa'ir abna'il muslimina ammatan, sannan ya kula da tarbiyyar ƴaƴan musulmai kuma gaba ɗaya. Falam yatruk fursatan litawjihim illa tanamaha. Bai taba ganin wani dama da zai gyara yara face sai ya gyara su. In ya ga yaro yayi zagi ce kai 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 annabi ya hana, babu kyau zagi. Yaro yana kai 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 ba kyau, in da ya ga gyara sai ya gyara. Mutanen da idan a da ne, ina mu ma muna yara mun dan tarar da haka. Baban makwabcin ku sai kama kai zane kai abu mara kyau ba? Ai haka ne yayi. Amma yanzu idan baban wani ya zana wani sai ga baban ya fito wai wai me yasa aka taba ɗansa? Mutanen da ba su da wannan rashin hankalin. Malaki cewa walam da sanijatan linusihim illa afada minha, bai taba ganin wata dama da zai gyara yaran al'umma sai ya gyara su. Min zalika annahu da aba ala qassi ala haddi banihi ala talab ilm. Na daga cikin malai ya ce ya kwadaitar da yaran su cewa su dage wajen neman ilimi. Idh kana yaqulu lahum, yakan ce yayansa ya bunayya ta'allamu ilma, ya ce ya yara na ku yi ilimin addini, wabdhulu lahu haqqahu, kuma ku ba wa ilimin addini haƙƙinsa, ilimin sana'a ma ku koya ku bashi haƙƙinsa. Fa innakum in takunu sigara qaumin, in har kuka zamanto ku a cikin mutane ku ne ƙanana masu ƙarancin shekaru, fa sa an yaj'alakumullahu bil ilmi kubara'ihim, zai yi wa albarkacin ilimi ku zama su ne ku ne manyan su. Haka ne? Albarkacin ilimi kana yaro ƙarami sai ga babba wanda yayi jika da kai ma ya zo gaban ka maganan addini. Thumma yaqulu, sai ya ce wasu atahu, ya ce ya kai tona, hal fi dunya shay'un aqbahu min shay'in jahil, wai ni a duniya ma na taba ganin wani abu mai muni. Tunda nake a duniya ban taba ganin abu mai muni ba sama da a ce ganan tsoho, dan ba za ce da tijo ba, tsoho amma bai da ilimin addini, tsoho amma jahili. Yace ban taba ganin abu mai muni irin wannan ba. An gane ai, tsoho amma babu ilimi. Wallahi wani tsohon mai shekara 60 70 in yana sallah ko kai ba za ka kara ballanta na Allah. Haka ne? Wani zai Allahu akbar alhamdulillah, eh fa Allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wada Allah wannan wani karatu ne. Yanzu kaga amma a shekarunsa gaba ɗaya ya kwashe yana yawon tasha, bai tsaya ya ko fatiya bai iya ba. Haka ne? Ko fatiya bai iya ba. To shi yasa malai yake cewa babu abin takeici saboda a samu tsoho amma bai da ilimi kwata-kwata na addinin sa. Idan yanzu misali ba dan nan da Allah ya sa dukkan mu dai masha Allah muna da ɗan nema ba, akwai wallahi inda zaka tara tsofi guda 20 ka sa musu 100,000 ka ce duk wanda ya faɗi farillan alwala, sunnonin Allah, sunnonin alwala, mustahabban alwala, wallahi sai dai ka ɗauki dubin ka 100. Allah na maganin Allah nake yi. To bari ku ji, ni da idona na ga wani mutumi, babban mutum ne a Damaturu, ya kai shekara 50 a lokacin, ya zauna a gefe muna aiki, sai atishawa sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce yarhamukallah, Sai ya ce yawa mu ci gaba. Sai ya ce a zaka faɗi ɗayan ai. Sai ya ce me ɗayan? Na ce zaka ce ya hadikumullah. Sai ya ce wallahi ban taɓa ji ba. Bai taɓa ji ba Allah haka ya ce mun. Bai taɓa ji ba. Mai shekara 50 bai san idan an yi tishawa an ce alhamdulillah ana cewa yarhamukallah, bai san ana cewa yahdikumullah wa yuslih, wallahi ya ce shi bai sani ba. Shekara sama da 50. Amma a lokacin ma'aikacin gwamnati wani accountant, duk wani manipulation na kuɗi yadda naira 100 za ta zama 1000 wallahi ya iya. Allah na gaya maka. Amma bai iya yahdikumullah wa yuslih balakum ba. Sai ya ce to wai yanzu aka zo ana maganar farallan alwala fa? Ya ce a wannan ai mu ci gaba da Allah, wannan ba shi ba ne za a gaban mu. Wallahi ya ce wallahi ban sani ba. Gare ka ya ce wallahi ban sani ba. Ni dai kawai na san ina sallah kuma na san daidai nake tunda ina gani ana yi kuma kawai haka na koya kawai daidai nake yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.